Sake komawa Najeriya, al'ummar jihar Zamfara na ci gaba da kokawa sakamakon sabbin hare-haren 'yan bindiga. Kuwa ƙarshen mako wasu 'yan bindiga sun kashe manoma aƙalla 17 a Tungar Ɓaure a yankin Talatan Mafara. Lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan jama'a ƙaura daga gidajensu. Haka ma 'yan bindigar sun tarwatsa al'umma a yankin Bukkuyum. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A duk tsawon wannan watan abu ne mai wahala a samu rana ɗaya da 'yan bindiga a jihar Zamfara ba su kai mummunan hari ga jama'a ba. Lamarin da a galibin lokuta kan yi sanadin jikata da mutuwar mutane da dama. 'Yan bindigar dai a wannan karo sun auka manoma a garin Tungar Ɓaure da tsakar dare, inda suka buɗe musu wuta, lamarin da ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 17. Kana a lokaci guda suka yi garkuwa da ƙarin wasu da dama da har kawo yanzu ba a san adadin su ba. Kazalika baya ga Tungar Ɓaure, 'yan bindiga sun kuma addabi al'ummar Bukuyum, dukansu a jihar ta Zamfara, inda suka kwashe kwanaki suna kai hare-hare. Gama abin da wannan ɗaya daga mutanen garin na Bukuyum da ya nemi a saka sunansa ya shaida BBC.
Yanzu haka wanda ke da gidaje bakin daji ba su kwana gidajen su. Gabas da yamma kowane wallahi ba wanda ke kwana gida. Yanzu haka magaji na da nake uwa ɗaya uba ɗaya. Nan da raba Allah an ka zo an ka ɗauki har cikin gidansa, an ka zo wallahi an ka da gina, an ka buɗe gabuwar labari da shi sun kauce da shi. Matar shi da cikin ta, amma ita matar ta tashi sun ka shago da shi da ta hannu, sun ka aje kuɗi miliyan 2, sun ka ce ba za su je da su da baba za su ko su. To an yake shi gani sun ka ɗauka, an ka tara, an ka haɗa haɗa haɗa, an ka ji an ka buga buga da an ka tara kuɗin miliyan 5, an ka gina kan su tukun wallahi zai ka suna ta hannun su sun wuce da shi daba. Sun tara sai sun koma zuwa kuɗi sun ci an ba su miliyan 8, kuma na cikin tashin hankali. Ana tsaro tun da an ka fara shigowa cikin gida a ɗauki mutane.
Dangane da waɗannan hare-haren na ji ta bakin Honorable Yahaya Abubakar Yari, shugaban ƙaramin hukumar Mafara.
Wannan wani ibtila'i ne da al'umma Najeriya ke fama da shi, ba arewacin jihar Zamfara kawai ba ko arewa maso yamma. Kusan abu ne wanda duk ƙasa ne ake ta fama da irin wannan. Wanda ya fi ta'azzara shine na yankin arewa ɗin, kuma arewa maso yamma, kuma musamman Zamfara, Katsina da wani yanki daga jihar Sokoto. Har yanzu mu da muke ƙasa muke ganin akwai wani abun da ya kamata gwamnatin sama ta iya yi domin samun daƙile wannan fitintunu da suka ta'azzara.
Wane yunkuri kuke yi a matsayin ku na shugabannin al'umma don ganin kun ba da gudunmawarku wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro?
A matakin ƙaramar hukuma, duk abin da ya kamata a yi wanda ya shafi tsaro a Talatan Mafara ina yi. Duk ƙauyen da ka ci karo da shi ka ce musu me Yahaya Yari yake yi game da harkar tsaro. Ina tattara vigilante ɗinmu da 'yan sa kanmu, mu ɗan ba su gudunmuwa ta fetur su zuba masu sukansu da ɗan wannan cartridge ɗin da ake amfani da shi a pump action. Mu rarraba musu, mu ba su abinci da biredi da coca cola da ruwan sanyi, inda sai an kwana ɗaya ko biyu a cikin jejin ana yi. Na kai ni a matsayina na wace kam guda 14 a Talatan Mafara Local Government, sai na zama yanki na ba kam a cikin Talatan Mafara Local Government. Gwamnatin tsakiya da ta ƙasa da sama suna iyayensu. Mu na ƙasa muna ganin akwai abin da ya kamata a ce an yi daga saman wanda ba a yi ba. Mai girma ƙaramin minista ya zo taron haɗin kan 'yan Zamfara a garin Gusau, ya yi huruci cewa zai kawo sojoji 2,000 domin su daƙile wannan matsala. Ba a kawo ba.
Wannan lamarin yawaitar hare-haren 'yan bindiga a jihohin arewa maso yamma, musamman Zamfara, ya kai intaha. Inda ko a ranar 12 ga wannan watan na Mayu wasu 'yan bindiga sun kashe manoma 12 da ke aiki a gonakinsu a garin Maradun, kuma a lokaci ɗaya suka jikkata ƙarin wasu da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.